إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin shuruɗu sala. Yau shine darasi na uku, yau 3 ga watan biyu, shekara hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan tara shekara 2020 daidai. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun zo a cikin maganan malam inda ya magana akan wa nawaqiduhu thamaniya: al-kharij min as-sabilaini wal kharij al-fahish an-najis min al-jasad wa zawal al-aqli wa mass al-mar'ati bi shahwa wa mass al-farji bil yadi qublan kana aw dubran wa aklu al-lahmi al-jazur wa taghsil al-mayyit والردة عن الإسلام، أعاذنا الله من ذلك. والشرط الخامس إزالة النجاسة من ثلاث. وزام تاشي داما daga nan. والشرط الخامس nane zamu tashi, amma ban dan karanto fasaran bayan da muka karanto. Qauluhu nawaqiduhu, abinda ke warware shi, yace samaniya, abubuwa ne guda takwas. Al kharij min as-sabilain, abubuwan suke fita daga mafita guda biyu. Abubuwan suke fita daga mafita guda biyu suna warware alwala, kaman fitsari da bahaya da sauransu. Wal kharijul fahish an najisu, da kuma wani abin da ke fita wanda ke mai yawa mai najasa, min aljasadi, daga jiki, shi ma yana warware alwala, amma mun ji cewa akwai saɓani akan wannan. Wa zawalul aqli, da kuma gushewan hankali, mana cikin asbab kenan, abubuwan da suke sabbaba warwarewa alwala. Wa masul mar'ati, shi ma yana warware alwala, amma shi ma sababi ne, sai malai ce bi shahwa, amma da sha'awa. Wa masul farji bil yadi qublan kana aw dubran, da kuma shafan farji, mana gaban mutum da hannu, dama gaba ne ko baya, mana shafan mafita fitsari ne ko mafita ba haya ne, duka shi ma wannan sababi ne, saboda da shafan kawai ba zai sa mutum ya samu rawar alwala ba. Kuma mun ji hadisan da suka magana guda biyu, ɗaya yana cewa ai jiki ne daga cikin jikinka, ɗaya kuma yana cewa yana warware alwala. Muka yi bayani akan bayan da Ibn Taymiyyah yi, ya haɗa hadisan guda biyu, yake cewa hadisi na farkon da ya ce idan an shafa gaba yana warware alwala, yana nuni cewa idan mutum ya shafa da sha'awa. Na biyu kuma idan ya shafa ba tare da sha'awa ba, to shi wannan baya warware alwala, yanda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya haɗa hadisan guda biyu. To duka kuma shafan shafa ne wanda aka yi ba tare da wani abin da ke tsakanin hannun da inda aka shafa ba, to shine ke haifar da wannan. Sai ce wa aklul alhamu lahmil jazur, da cin naman doki bai raƙumi, mun ji shi ma magana kansa. Wa tafsirul mayyit, da kuma wanke mamaci, shi ma domin magana kansa. Wa riddatu anil islam, da kuma yin ridda daga musulunci, shi ma mun ji cewa akwai saɓani a wajen malamai.
Wa i'adat a'adana Allah min zalik, Allah ya kare mu daga yin ridda daga musulunci. To ina za mu tashi ash-shartul khamis, sharadi na biyar, wa izalatun najasa, da gusar da najasa. Shi ma yana daga cikin ne sharadi na sallah, abubuwan da suke sabbabawa ai sallah lafiya lau. Daga ciki shine mutum ya gusar da najasa min salasin, daga abubuwa guda uku: min albadani, daga jiki, wal buq'a, da kuma bigire inda za a yi sallah, shi ma gusar da najasa. Wa shartul wal buq'a, sai ce wa thawb kai, min albadani wa thawb, daga jiki da tufafi, wal buq'a, da kuma inda za a yi sallah, makan kenan. Dole mutum ya tsarkake waɗannan wuraren guda uku kafin kai sallah. Dole ka tabbatar da jikinka babu najasan da ya shafe ka, wanda yake khabas kenan, ma'ana abin da ya shafi mutum na najasa wanda ba shi yayi ba, to yana sababar da bata sallah. Saboda haka mutum ya kusa da shi. Sannan kuma tufafinsa shi ma ya tabbatar babu najasan da ya shafi tufafinsa. Sannan kuma wurin da zai sallah, idan ya tabbatar da wurin da zai sallah akwai najasa, to ya kamata ya canza wuri ko kuma ya tabbatar da ya gusar da wannan najasa din. Kuma hadisi ya karanta da mu cewa in za a gusar da najasan da ke cikin wurin da za a yi sallah, idan fitsari ne kwarar ruwa za a yi kawai a sama kan fitsarin, kamar yadda wancan balarabin kawai da ya zo yi fitsari a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tashi suna mai fada, manzo Allah ne cewa su ƙyale shi. Lokacin da ya gama sai ce a kawo guga na ruwa aka zuba a sama kan fitsarin, shikenan. Sai ce wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili akan wannan maganar da ya gaba ɗaya, faɗa Allah madaukakin sarki. Allah ce wasiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su. To tuna ce ka tsarkake tufafi, to jikinka ma shiga ciki kenan. Saboda in jikinka akwai najasa, in ka sa zai shafi tufafin, to an ce ka tsarkake su kenan, jikinka shi ma ya kamata tsarkake shi. Haka kuma wurin da za ka yi sallah shi ma idan ya zama akwai najasa, to kenan in ka zo za ya shafi jikinka kenan. To kuma an ce ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake jikinka gaba ɗaya. Na'am. To sai mu ce gaba can ya ce qauluhu ash-shartu sadis, shar'i na shida, sitrul aura, sitirci al'aura. Qultu fihi hadithun hasan, a cikin wannan matsala akwai hadisi wanda ke inganta mai kyau. An Bahzin bin Hakim an abihi, daga Bahzin dan Hakim, daga babansa Hakim din kenan, an jaddihi, daga kakansa shi kuma, qala ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya manzan Allah, auratuna ma na'ti minha wa ma nazaru, al'auranmu me za mu zo daga gare ta, kuma me muke da annazar, wa ma nazaru, menene ba za mu yi ba kansa, ma'ana me za mu yi da al'auranmu kuma me ba za mu yi kuma da al'auranmu ba. Qala ihfazu auratak, ihfaz auratak, ka kiyaye al'auranka, illa min zurratika, zurriya, illa min zawjatika, sai dai daga matarka, aw ma malakta, aw ma malakat yaminuka, ko kuma abinda hannunka ya mallaka. Qala sai ce fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzan Allah, idza kana alqawmu ba'duhum fi ba'd, idan ya zama mutane ɓangaren suna tare ɓangare, kamar ya za su kenan ko? Qala sai manzan Allah ya ce in istata'ta alla yarayannaha ahadun fala yarayannaha, idan ka sami dama, idan ka sami iko, kar wani ga al'auranka, to ka kiyaye ta kar wani ya ga kuwa. Qala sai ya ce qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzo Allah, idza kana ahaduna khaliyan, idan ɗayan mu kuma ya kasance yana a ɓoye fa, yana shi kadai ba kowa kusa da shi. Qala sai manzo Allah ya ce Allahu ahaqu an yustahya minhu minan nas, Allah shi fi cancanta a jikunyan safe da mutane. Ma'ana kenan idan ma kana kai kadai, to bai kamata ka bayyana al'auranka ba, to bale kuma ce za ka yi sallah babu tufafi. Mun ga wannan hadisi ya nuna cewa kenan ba wai rufe al'aura kawai ana yin sa kawai saboda tsoron mutane ko kuma mutane su gani kawai ba. A'a, ka ji tsoron, ka ji kunyan Allah ma shi ma karan kansa mene, shi ma abin da ya dace ne. Mun sani cewa Uthman bin Affan Shi ma yana jin kunyan Allah, sai kuma Allah ya zama yana jin kunyansa. Hadisi ya tabbata cewa ta ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da iyalinsa, amma ya buɗe wani ɓangare na jikinsa. Sai Abubakar radiyallahu anhu sai ya sallama, aka ce Abubakar ya shigo. Manzo Allah bai gyara zamansa ba. Umar radiyallahu anhu shi ma ya sallama, manzo Allah ya ce shigo, bai gyara zamansa ba. Amma da Uthman ya sallama, aka ce waye? Aka ce Uthman ne. Sai manzo Allah sai ya gyara zamansa, ya rufe inda ya buɗe a jikinsa. Aisha da Hafsa, ƴaƴan wa Abubakar da Umar ko, sai suka ji me? Sai suka ji kishi. Ya za a yi babana ya shigo, baban Hafsa ya shigo, kai baka gyara ba, amma kuma da wannan ya shigo ya gashi ka gyara. Ya ce ya Aisha, yanzu ba zan ji kunyan wanda ke jin kunyan Allah ba, ba zan ji kunyan wani Allah ke jin kunyan sa ba kai. Me yasa Allah ke jin kunyan sa? Malamai suka bayanin cewa ko shi kadai ne baya iya tuɓe kayansa tsirara, yana jin kunyan Allah. Saboda haka mala'iku suna jin kunyan sa, Allah ma na jin kunyan sa. Kaga daraja ne babba. To kaga bai kamata ko a ce mutum ma yayi sallah a tsirara ba, sai dai in babu iko ne. An fahimta? Uthman. Sannan kuma ga wani hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an salati fi thawbin wahid, kuma manzo ma ya hana ayi sallah a cikin tufafi guda ɗaya. Yake cewa an Abi Hurairata qala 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 Annabi sallallahu alaihi wasallam la yusalli ahadukum fi thawbin wahid, kada yanku ya salla a cikin tufafi guda ɗaya, laysa ala atiqihi shay'un, wanda babu wani abu akan kafadinsa. Mana ya kila ya sa wando ne kawai, ko ya daura zani idan masu daura zani ne kawai, to bai kamata ya salla haka nan ba. Manzo Allah ya ce ya kamata a zama akan me, akan kafadinsa akwai wani abin da ya rufe sannan ya salla. An fahimta? To kaga shi ma wannan hadisin ya ƙara ƙarfafan cewa me, lallai al'aura ya kamata a rufe ta a lokacin za a yi sallah. Ana tare da mu? Sai malai yake cewa ajma'a ahlul ilm, mabuta ilmi sun ijma'i ala fasadi salati man salla uriyanan, cewa duk wanda ya salla a tsirara to hakika malamai sun ijma'in cewa ba za su me ba, ba za ka sallansa ba. Mun ji hadisin da na saukar nan ba, wa huwa yaqdiru, alhali na iko akan me, yin sallah da tufafi. Sai ya ce wa haddu auratul rajuli min as-sirrati ila ar-rukba, haddi gwargwadon al'aurar namiji wanda ya zamo wajibi idan duk yanda za a yi ba a sami tufafi wanda zai rufe jiki gaba ɗaya ba, to ina ya kamata rufe kenan, shine ake nufi inda ya fi zamowa wajibi. Idan da za a sami matsala ba a sami tufafin da zai rufe jiki gaba ɗaya ba, to yanzu ina ya kamata a rufe, shine ya ce daga cibiya zuwa gwiwa, shine ya zama wajibi farko. Bari mun ji hadisi can ƙasa. Malai ke cewa qultu fihi hadith hasan. La. Na'am, haka ne. A cikin sa akwai hadisi hasan. Wa idza zawwaja ahadukum khadimahu abdahu aw ajirahu fala yanzura ila ma duna sirrati wa fawqa ar-rukba. Wannan yake cewa idan idza zawwaja ahadukum khadimahu, idan wani daga cikin ku ya aura ma mai masa hidima aure, khadimahu abdahu, bawansa ko kuma mai masa hidima, au ujirahu au ajirahu, ko kuma ya nemi yame ya zama kusa da shi wajen aiki, fala yanzura ila ma duna sirra, kada ya dinga kallon abin ke kasan cibiya, wa fawqa rukuba, da kuma abin da ke sama kan gwiwa. An fahimci magana? Kenan yanzu ma duna sirra ƙasa kenan, kasan cibiya, kaga bai kamata daga kasan, daga cibiya zuwa ƙasa bai kamata a kalla ba. Sai ce kuma da kuma abin da ke ne sama kan gwiwa zuwa cinya kenan. An fahimci hadisin? Na'am. Wa an abihi, haka nan kuma ya zo daga babansa, kala ya ce kana Jarhadun hada min ashabi saffa. Wancan Jarhad wanda hadisin ban ciro isnadin ba, na yanko isnadin ne, ya kasance daga cikin ashabus suffa, ma'ana wanda suke tare su Abu Hurairah kenan.
Qala, yake cewa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam indana, wata rana muna zaune, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo zauna wurin mu. Wa fakhidhi munkashifa, cinyata kuma na buɗe ta. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, amma alimta anna al-fakhidha awratun, shin baka san cewa cinya al'aura ce ba? Kaga yanzu kenan saman cinya, wai abanan saman gwiwa al'aura ce. An fahimci wannan jama'a? Kaga ashe kuwa mazajen suke fitowa su je ƙwallo da wando wanda idan ya tsalle cinyin za ta bayyana, kaga wannan haramun yake yi. Al'auran namiji abin da ke ina cibiya zuwa mai zuwa gwiwa kenan. Dina za a yi kar ya zama bawan Allah yana buɗe ina, yana buɗe daga saman gwiwansa zuwa cinyarsa ko kuma daga cibiyarsa zuwa ƙasansa, haramun ne. Wannan fa ana magana ne idan babu tufafi an rasa ne za a yi. To yanzu ina ya kamata a rufe dole shine nan gurin. An fahimta? To yau kuwa ina ga idan mutum bai da tufafi shine a cira da kala guda biyu, bai da shi kenan gaba ɗaya ma za a ce. Amma za ga wani ma tufafin ma har ma bai iya ma zagaya su da sawa, sai sun watanni suna da iya zagayawa. Wasu ma kila ma har sai ya ajiye su ma sai ya manta da su daga baya ya ce me ashe akwai wannan kayan suna nan. An fahimta? To kuma wani ana magana ne akan umum, mana game garin mutane gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya ka gama. To idan mutum kuma ya zama da kima, shi ya cancanta a ce ya a gashi da me da shiga na kima. An fahimta? Haka za ga mutum ya sa wata riga, riga nan cibiya take ko kasan cibiya kaɗan, in ya ɗaga haka zaga ina, zaga cibiyarsa da kasan cibiyar, saboda wandonsa bai kawowa har ciki. A ga shi ma ya kuskure. Ko kuma kaga mutum ya sa rigan, idan ya zo ya sujada za ka ga tayo baya, taho bayansa, nan ɗinsa ya buɗe. A ga wannan yana bayyana al'auran shi, har ka ga tsakanin mazaunansa guda biyu. A ga wannan yana bayyana mai al'auransa, kuma wannan haramu yake yi. Wani hadisi in ban manta ba da masu ingancinsa ba, manzo Allah ce me an tsine ma wanda ake ganin al'auransa da wanda ke ganin ma. Kaga bala'i ne. An tsine ma wanda ake ganin al'auransa da mai ganin, don an tsine masu. Kaji a wancan hadisi ce mai ka tsare al'auranka sai dai daga matarka ita kadai kawai. Yawwa. Ko kuma abanda hannunka ta mallaka. Na'am. Yace wal amatu kadhalik, ita ma baiwa haka. Wal hurratu kulluha auratun, amma ita ya mace wanda take tana da uwa tana da uba, ba baiwa bace ita, ita dukkan ta al'aura ne. Sai ce illa wajhaha fi salati, sai dai fuskanta a lokacin da ta yi sallah, amma dukkan ta al'aura ne. Yana sai kawo mana magana dama wannan littafin mun sani cewa an gina shi akan mazhaban Malikiya, abanan Shafi, Hanabila. Magana Hanabila, su a wajen Hanabila niqabi wajibi ne. Duk inda mace take za ta fita wajen mai ajani wanda ba yan uwanta ba, to wannan dole ta same ta sa niqabi a wajen Hanabila. To shi ne ke nuna mana cewa sa niqabin wajibi ne, amma sai dai a lokacin da ta sallah ne kawai za ta ne bayyana fuskanta. Kuna ji abin da ke faɗi? Saboda ba fahimci fikihun ba, ba za ka fahimci abin da ke son isar ba. To bar mu ji, akwai hadisi akan maganan sallah ba tare da niqabi din ba. Qad nuqila a qad naqala Ibn Qudama rahimahullahu fil Mughni qawl Ibn Abdul Barr, yake cewa, na ce hadisi akwai bayani na malamai ke zance. Ibn Abdul Barr ya faɗi kamar yadda Ibn Qudama ya nakalto cewa qala Ibn Abdul Barr laqad ajma'u ala anna al mar'ata, ya ce hakika malamai sun yi ijma'i cewa lalle mace an takshifa wajhaha, cewa ta buɗe fuskanta fi salati a lokacin da ta sallah, wal ihram, haka ma lokacin da ta yi ihrami na aikin haji, shi ma a lokacin ana tanta me ta bayyana fuskanta. Wa huwa alladhi ajma'a alaihi al ulama, kuma wannan shine abin da malamai suka ijma'i a kansa, al-aula wa ahwat, kuma shi yafi cancanta, kuma shi yafi me zamowa ba matsala.
An ji wannan ko? Kenan Ibn Abdul Barr, kafin malam ya faɗi wannan maganar cewa mace za ta buɗe fuskanta a lokacin za ta yi sallah, wannan malam ya ciro shi daga maganganun malamai kamar yadda muka ji idan Ibn Abdul Barr ya faɗi wannan magana, Allah ya ji kansa, kuma mai Muguni na Ibn Qudama ya faɗi wannan magana. Kaga yanzu an haɗu kenan, domin Ibn Abdul Barr cikin manyan manyan malaman mazhaban Malikiya ne. Ana tare da mu? Shi kuma Ibn Qudama wanda ni kalto magana Ibn Abdul Barr, shi kuma manyan manyan malamai daga cikin malaman Hanabila. Wanda kuma ya nakalto maganan yanzu nan ke karanta littafin sa, shi ma babban malami daga cikin malaman Hanabila. An fahimci wannan? Kenan in muka kalla ga Malikiya can ta magana, sannan kuma ga Hanabila ma su yi magana. Kaga abin da zai ƙara tabbatar da cewa kenan akwai alaƙan cewa maganar Ibn Abdul Barr cewa an yi ijma'i, kaga akwai alaƙa hakan kenan, ko ba haka ba? Na'am. To sai mu dan dawo da ya magana akan niqabi. Shin sa niqabi wajibi ne dole mace ta sa niqabi ko ba dole ba? Kamar da muka sani cewa an yi saɓani. Cewa an yi sabanin cewa a sa niqabi dole ne ko ba dole ba. Su wajen Hanabila kamar da muka ji wajibi ne. Amma wajen sauran malamai kamar malaman hadisi irin su Sheikh Albani rahimahullah sun kawo maganan cewa ba wajibi ba ne. An fahimta? Saboda asarai da suka tabbata masu yawa. Asarai da suka tabbata masu yawa. Haka ma aya Alqur'ani ya nuna cewa Allah ya ce wal yadribna bi khumrihinna ala jubihinna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Abdullah bin Abbas ya ce ma zahara minha shine ce fuskanta da tafukanta na hannu. An fahimta? To wannan shine abin da su Albani da sauran malamai suka tafi akan cewa me ba wajibi ba ne. Amma abin da ya zamo ya yawaita cewa wajibi ne saboda maganganun malaman Saudiya gaba ɗaya da masu mazhaban Hanabila ne. To kuma su suna bin asaran Aisha, wani ta kawo cewa suna aikin haji, idan suka zo kusa da maza sai su ɗan jawo abin da su rufe mai fuskansu, da suna ganin cewa wajibi ne. Amma asaran Aisha bai nuna cewa wajibi ba ne, ya nuna cewa suna rufe fuska, amma bai nuna cewa wajibi ba ne. An fahimci wannan? Kuma wani ƙarin nuna cewa ba wajibi ba ne shine me? Shine wancan ayan da Abdullahi bin Abbas ya fasara cewa ma zahara minha, ya ce fuskanta da tafukanta. Sai dai sunna ce mai ƙarfi, matan ta sa niqabi ta fita ta fi zamowa wanda ta bi sunna ta bi addinin musulunci fiye da wanda ta fita ba niqabi. Sannan mata kuma sun kasu kashi kashi. Akwai matan da ta zamo dole ta sa niqabi, shine matan da take da kyau wanda duk inda ta bi za ta fitina jama'a, wanda dole ta sa niqabi wannan saboda fitina ce kallanta. Ana jin wannan ko? Yawwa. Saboda me? Ita ba wai yanzu niqabi dole ba ne, yanzu ya zama lalura ne saboda fitinar da ake da ita, shi yasa zama ta dole. An fahimta? Wasu na ganin tunda Nasir Albani ya ce mace ta da niqabi ba dole ba ne amma sunna ce mai ƙarfi, sai suna ganin cewa ai matan za a iya ganta ma ba niqabi ko? Ta zo Makka aka gatta ba a ganin komai a jikinta. Sai wani zo ya ce akramaka Allah, ka ce niqabi ba dole ba, amma ga matan ka nan ba inda ake kallo a jikinta. Ya ce dan an ce ba dole ba ne haka ce ba sunna ba ne. Ku ji da kyau jama'a. Ka san wani an ce ba dole ba ne sai ce ba za a yi ba. A'a, ba ku gane ba, gane ba. Amma in an gane abin da ake nufi shine ba dole ba ne amma sunna ne wanda ta yi tafi wanda ba ta yi ba a wajen Allah. Ana tare da mu? Yawwa. Wannan shine a taƙaice. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan sa faɗa Allah madaukin sarki, ya bani adama, mana dalili akan cewa in za a yi sallah a sa tufafi a tafi babu me babu yin al'aura. Ya bani adam, ya ku ƴan adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adanku a yayin dukkan zuwa masallaci, ma'ana duk lokacin da ku yi sallah. Ya kamata mutum.